KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Bayanan da muka yi, muka fara bayanai akan mace ta ƙarshe, nau'in mata na ƙarshe wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta cikin guda 14, ita ce wal muhsanatu minan nisa, mata ko kuma matayen da suke masu aure, matan aure ne daga cikin mata, illa ma malakat aymanukum, an haramta ku aure su sai dai abin da damar ku ta mallaka. Kitaballahi alaikum, wannan littafin Allah ne yake magana a kanku, an gane? Amma kuma Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku ku aure mataye waɗanda suke koma bayan waɗanda tun can da anka ce hurrimat alaikum ummahatukum. To nau'in nan 14 da aka faɗi, banda su an halitta muku ku aure abin da yake bayan su, an tabbata ku nema ku aura bi amwalikum, da dukiyoyinku. Auren ma in ka tashi ba baka suka sai aka ce muhsinina, masu kamun kai, ghayra musafihina, ba masu zina ba. Fa mastamta'tum bihi minhunna. To mun zo kan magana wannan, shi yasa na ce ma za mu maimaita karatun. Fa mastamta'tum bihi minhunna, matan da kuka ji daɗi da su na saduwa na aure, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su ladadakin su, mana ku ba su sadakin su, farida, wannan wani kaso ne Allah ya farlanta ya ba su. Amma wala junaha alaikum, babu lahi akan ku, shi ma taradaitum bihi min ba'd farida, akan abin da kuka yi matsaya yarjejeniya tsakaninku da su mata, wato waɗanda kuka aura, a min ba'd farida, bayan abin da kuka ba su na sadakin su da kuma cikan lokaci. Akwai maganganu. Inna Allah kana aliman hakima, lallai Allah masani ne ga ayyukan bayi da abin da suke kullawa, ko mai hikima ne wajen aji abu yadda ya kamata. Malaman tafsiri sun yi bayani kamar haka a cewa wal muhsanatu, amma da mun gani ya ani zawatul azwaji, su mata waɗanda suke masu mazaje, matan aure ne. La yahillu li ghairi nikahi li ghairi lil ghairi nikahihinna qabla mufaraqatil azwaji, bai halitta ga wasu mazaje su aure su kafin waɗannan mazajen da suke aure da su su sake su. Sai ce wa hadhihi sabi'atu minan nisa'i allati hurrimat bisababi, wannan mace wal musana, matan aure, mata aure, ita ce mace ta wato bakwai ɓangaren waɗanda an ka haramta da sababi. Kun san an ce guda bakwai da nasaba, jini, guda kuma bakwai da me? Da sababi, ko aure ko kaza ko kaza, an gane, suka zama 14. To sai yake cewa qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, yake cewa nazalat fi nisa'in kunna yuhajirna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan aya ta sauka akan mata waɗanda suke sun kasance suna yin hijira daga Makka suna dawowa Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an gane, suna baro ne, suna bar mazajen su wanda ba su yi imani ba. Mace in ta yi imani ta ce miji to ni wani musulunta kuma hijira zan yi, in kana zuwa to, in ko ba ka zo, in kana musulunta mutum, in ba ka musulunta ni na wuce. Kaga ba sai ya sake ta ba, za ta na ta riga ta abin ga Allah ya ba ta dama. Wala hunna azwajun fa yatazawwajuhunna ba'd muslimina, kuma suna da mataye inda za su baro, sai dai sashen musulmi sai su aure su in sun taho. Summa qadima azwajuhunna, sannan sai ga mazajen su sun taho, muhajirina, sun zo su kuma sun hijira. Fana Allahu Al-muslimina an nikahihinna, sai Allah tabaraka ta'ala ya hana musulmi auren su. A to yau an ɗaura ma aure da mace ta yi hijira, gobe sai ga mijinta ya taho, shi ma musulunta. Ai akwai cakwakiya ko? Eh, hijira kuma tana sa wani mutum ya bi mata ta ko? Hadisi ce ko innamal a'malu binniyat, wa man kanat hijratuhu da yake so in kawo lidunya yusibuha aw imrati yankihuha ko ya tazawwajuha, fa hijratuhu ila ma hajar ilayhi. Ko ana ce mai hadisin ummu menene sunanta, Ummu Qais ne ko ummu wa, hadisin muhajira, hadisin matar da ta hijira mijinta ya bi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani cewa to duk wanda ya hijira don mace kaza. To ganin haka na faruwa, shikenan Allah tabaraka ta'ala sai ya hana musulmi auren wato wannan masu hijira. Sun mastasna faqala, sannan sai Allah ta'ala ya yi istisna'i, ya yi togaciya, ya ce illa ma malakat aymanukum. Allah ya hana ku aure mataye masu aure sai abin da dama ku ta mallaka. Kamar yaya? Sai ya ce ya'ani as-sabaya allawati sabina wala hunna azwajun fi daril harbi fa yahillu limalikihinna wat'uhunna ba'd al-istibra'i. Yace abin da aka nuni illa ma malakat aymanukum, ta yi mutum mutane aje ayi yaƙi gidan harbi, ma'ana inda ake yaƙi wurin mushrikai, musulmi su je su yaƙi. An yaƙi sai a samu ganima ta mata da ƙananan yara. To in aka zo, to su Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da dama matan mushriki aka kamo ta cikin yaƙi, ba sai ya saki ba, daga zara an kama ta to igiyar a auren shi ta walwale, aure ya rabu, ta zama mi, ta zama gani mai yaƙi. Saboda haka sai su zo a sa su yi istibra'i haila guda, haila guda. In ta yi haila guda shikenan, idan ba ta da ciki shikenan, wanda ya kamo ta ganima ko aka raba ganima aka ba shi matsayin baiwa, in yana so sai ci gaba da saduwa da ita. To shine sai yake cewa wanda aka kawo fa yahillu li malikihinna wa hunna ba'd al-istibra'i, ya halitta wanda aka ba wannan ya taka a take ta bayan ta istibra'i. Li'anna as-sabya, li'anna bis-sabi yartafi'u an-nikah bainahuma ko bainaha wa baina zawjiha, saboda daga an kama ta shikenan aure ya bantare tsakaninta da ita da mijinta. Qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri yake cewa ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawm Hunain jayshan ila Autas. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya aika wato rundunar yaƙi zuwa wani guri da ake cewa Autas. Bayan an yaƙin Hunain sai aika ƙauyuka, ya ce su kai can su kai hari. Shikenan fa asabu sabaya lahunna, fa asabu sabaya lahunna azwaj min al-mushrikin, sai suka samu wato kamammun mata bayi daga kuma cikin su akwai wanda suna da mazaje mushrikai da auren su dama. Fakarihu ga shiyanihinna, sai su wannan musulmin da suka kama wannan mata sai suka kyamaci saduwa da wannan mata. Domin ne ko a hankalce ba za ka kamo mata aure ba matsayinka na musulmi, yau a ce yau ka kamo mace aka raba aka baka ganima, kuma yau ka bi ta, bai sai ta yi istibra'i. Ai kana da buƙatar 'ya'ya ne, in ka bi ta kana da buƙatar 'ya'ya ne, to 'ya'ya babu rarrabewa kenan. Ka to maka da dan mushriki, ka ɗora ruwanka aka ya zan ɗanka ɗa, sai a samu matsala, ko ba haka ba? To shi yasa aka hana. Yace sai suka ji wato nauyi da kunya ta saduwa da wannan matan, saboda dama suna da auren mushrikai. Fa anzalallahu ta'ala hazil aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wa qala Atawu, Atawu ya ce arada bi qawli, Allah yana nufin da maganar sa illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da muku ta mallaka, ai an takuna amatuhu, ta kasance ita wannan matar wadda za ka abin da ita, za ka aura ko za ka sadu da ita, matar ka buga ce, baiwa ka ce. Ma'ana an ta kuna mata fi nikahi abdihi fa yajuzu an yanzi'aha minhu, ko ta kasance baiwarka ce kuma bawanka aure da ita, sai ka ce kai na raba auren nan yau da Allah. Ka san bawa ba wani hakki gare shi ba, bawa ba shi da wani hakki.
Shi yasa da dukiyar bawa da bawa, an gane, da abin da ya mallaka duk na mai shi na. Bawa ba shi da wani abu. In miliyan 100 aka kamo aka iske ga bawa, to da bawan nan da miliyan 100 duk na wanda ya kamo shi ne, nashi ne wanda aka ba ganima. Allah ka raba mu da bauta. Wakila, a wata faɗa aka ce arada bil muhsanati alhara'ir, Allah abin da yake nufi shine ƴaƴa, wato ba bayi ba. Ma'anahu annama fawqal arba'i, cewa Allah ya haramta muku duk abin da yake sama da mata huɗu, cewa me an haramta, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da damar ku ta mallaka na bayi, fa innahu la adada alaikum fil jawari, saboda a bayi, a adadin bayi, in baiwa 1000 haka iya yi an baka dama. Baiwa in za ka iya riƙe baiwa 1000, shi babu adadi, an gane? Amma ‘ya'ya maza wai ‘ya'ya mata wanda ‘ya'ya na aure da za ka aura haka wuce guda huɗu, su an ka sa maka limit. Amma wanda abbayi ko nawa kake iya baiwa, wannan shine. Sai yake cewa kitaballahi alaikum, wannan littafin Allah ne aka yi kusa ce nusiba alal masdar, amma nasaba ne akan masdari, ma'ana ai kataballahu alaikum kitaban ko kuma kataballahu alaikum kitaba ne, kataba yaktubu kitaban ko kitabatan, shine shi masdari dama faɗuwa yake yi ko alima ya'limu, alima ya'lamu ilman, ko zahaba yazhabu zihaban, shine ake cewa masdari. Asalin daga gare shi ne ake ɗiba a ce ban sa abin da kuke cewa da shi a turanci ba. Shi masdari ma'ana madara abin, asalin abin inda ake ɗiba a ce ya tahi, yana tahiya, ya dawo, ya je, ya yi, duk dai daga sai a ce daga asalin kalmar kaza ne. Zahaba ya zahabu zihaban, kataba yaktubu kitaban. Allah ya samu dace. To shine abin gan masu nahau ne. Sai ce wa kila nusiba al igra'i, a wata faɗa an ce an yi nasaba ne akan ilzami, wato ana ba ku umarni, igra, ku je ku yi aiki, ai ilzamu kitaballahi alaikum, ai ku riƙe littafi na Allah da Allah ya rubuta ya ce muku ga wanda za ku yi. Ai faradallahu ta'ala, ai Allah ya farlanta wannan. Qawluhu, faɗarsa, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku abin da ke kuma da baya wannan. Qara Abu Jafar wa Hamza wal Kisa'i wa Hafs uhilla bi dhammi al-awwali wa kasr al-ha'i, shine uhilla li qawlihi can sai aka ce hurrimat alaikum. To duk da an ce hurrimat alaikum, an haramta muku, aka yi ta kawo maganu, aka yi ta kawo, to din da halatta sai a sake cewa wa uhilla, uhilla, tunda a mabani ne al majhul ko an gina shi akan alamar lam yusammi fa'iluhu, akan abin da ba a banci wanda ya aikata ba. In an ka ce ahallallahu lakum, ai kaga an bashi Allah ko an ce Allah ya halitta muku, sai aka ce uhilla lakum, wa ya halitta? Ba faɗi wanda ya halitta ba ko shi ne ake ce ma al-mabni alamar lam yusamma fa'iluhu, ba an gina abin akan abin da ba ambaci wanda ya aikin ba. Sai yake cewa hurrimat alaikum, akan kamar yadda aka ce hurrimat. Wa qara al-akharuna bin nasbi, zuwa dai ƙarshe. Wannan duk bayani ne abin da yake larabci. Yake cewa an tabtagu, an halitta muku, an tatlubu bi amwalikum, da dukiyoyinku, ai an tankihu, ku aura, bi sadaqin, da sadaqi, au tashtaru bi thamanin, ko ku sayo da me, da kuɗaɗen ku. Kenan ita baiwa ko dai ka aura da sadaki, ko ka aura, ko ka abin ganga, me yake cewa, ku sau abin da yake baya kuma bayan waɗannan da aka haramta. In matan aure ne, ku aura da sadaki, in bayi ne kuma shi kenan ku sayo da kuɗin ku, shi ake nufi. Musinina ay mutazawwijina, kuna masu yin aure, a muta'affifina, masu kamewa, ku aure masu aure masu kamewa, wanda za su zama aure da kamewa, gairu musafihina ya gairu zanina, ba masu zina ba. Ma'khuz min as-safahil ma, min safahil ma'i wa sabbi wa huwa al-mani. Fa mastamta'tum bihi minhunna, to ga inda bayanan suke abin da ya shafi mutu'a. Fa mastamta'tum, Bihi minhunna ikhtalafu fi ma'anahu. Malamai na tafsirin sun yi daɗa wa juna ilimi a abin da ya shafi ma'ana fa mustamta'atun. Fa qala al-Hasan wa Mujahid, da Hasan da Mujahid suka ce, Hasan al-Basri da Mujahid suka ce, arada mastamta manfa'atu ma tanfa'atu, ko abin da kuka yi amfani da shi, wata lazzaztum, kuka ji daɗi, bil jima'i, da saduwa, minan nisa'i, na mata, bin nikahi sahihi, da aure na ƙwarai, ingantaccen aure. Kaga su abin da suka tafi kenan, fa mustamta'atun, ba maganar mutu'a bace su a gurin su. Sai Allah ya ce fa'atu hunna ujuran, ay muhurahunna, ku ba su sadakin su. Wa qala akharuna, wasu malamai suka ce su kuma huwa nikahul mutu'ati, abinda aka nuhi anan shine auren mutu'a, shine a auren mutu'a shi aka nuhi. Wa huwa an yanki imra'atan, shine mutum ya auri mace ila muddatin, zuwa ga wani lokaci. Fa idan qadat tilkal mudda, idan wannan mudda ta yanke, ta ƙare, lokaci ya ƙare, banat minhu bila talaqin, shikenan ta nisanta gare shi, ba sai ya ce ya sake ta ba. Wa tastabi'u rahimaha wa laysa bainahuma mirasun, sai kuma ta yi, shikenan sai ta nemi barranta mahaifarta, ta yi idda, ta gani shi ba ta da ciki, kuma babu gado tsakaninsu. Kun ga mutu'a kenan, an gane? Nikahun ila ajali shine yin aure, a ɗaura aure zuwa ga wani lokaci musamman wanda aka ambace shi. Ce ke wance, to zan aure ki shekara 1, shekara 2, wata 3, wata 4, kwana 5, sati 1. An gane? Ɗalibai masu zuwa Iran sai ce to shekara 4 zai aure, yana ƙarewa sai ya baro ta can. Ko shi ake ce ma auren mutu'a, auren da za ka yi don jin daɗi. Asalin shi kamar da za mu karanta, asali akwai wannan aure, shari'ar musulunci ta jaza shi farkon shi, farkon shari'a ko. Saboda haka akwai wannan shi ake ce ma auren mutu'a. Amma in an yi shi kuma zuwa lokaci, daga lokaci ya kai ya ƙare, babu magana ya ce ya sake ta. Dama dai akwai deadline, ranan gari na waye waye ta kwashi kayan ta ta yi gaba, shi ma kar ta ƙara gani kusa gare ta. To shine sai ta je zuwa jiran abin ga. Wa kana zalika mubahan fi ibtida'il islami. Imam Bagawi yake cewa wannan ya kasance halal ne farkon musulunci, summa nuhiya anhu wa summa naha anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Wannan farkon musulunci, kamar da ce muku, ya halitta. Ga yadda abin yake. Yake cewa akhbarana Isma'il ibn Abdul Qahir, akhbarana Abdul Ghafir bin Muhammad al-Farisi, anbana Muhammad bin Isa al-Jaludi, أخبرنا إبراهيم بن محمد بن سفيان أن مسلم بن الحجاج، معناه أخبرنا مسلم بن الحجاج، مسلم يا بعد لاباري، أن محمد بن عبد الله بن نمير، شيما محمد بن عبد الله بن نمير شيما أنبانا يا بعد لاباري، حتى أنا أنبانا أبي كوكما أبي، أن عبد العزيز بن عمر حدثني، شيما أنبانا ني yake cewa حدثني الربيع بن سبرة الجهني أن أباه حدثه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baban shi ya bashi labari cewa yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan faqala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni kuntu azantu lakum fil istimta'i minan nisa'i, ni na kasance na ba ku dama ku yi mutu'a da mata. Wa inna Allah ta'ala qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Amma ku sani daga yau Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta auren mutu'a har ya zuwa ranar tashi alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, duk wanda adda riƙe da mace da irin wannan aure yanzu, falyukhalli sabilahu, to ya ba ta dama ya rabu da wannan auren. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kuma kakku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su. An gane? To kaga daga nan mun fara jin maganganu akan cewa ita mutu'a farko halacci, Sanadi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake aika su, in ya aika su wajen jihadi sai su daɗe. Mutum ya ba iyali ne, ba shi da mata, ga shi na bukatan mata. To maimakon a samu matsala mutum ya faɗa zina, sai Annabi suka nemi a ba su dama su riƙa yin irin wannan auren. In suka yi aure suka ƙara yaƙin su, su bar matan su taho su, shikenan sai a zuwa ce to auren ga dai ma'ana a za mu zauna nan kamar wata 3, to ya kamata mu nemi mata mu yi aure wata uku uku, sai kowa ya aure wata uku uku, an ƙara jihadi, an ƙara abin da ake, kuma sai a sausu, sai a dawo. An gane? Sai a dawo. To shi ne yake cewa sanadin abin kenan. An Ibn Shihab an Abdullahi wal Hasan ibn Muhammad ko kuma ibn Muhammad bin Ali an abihima an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an mutu'atin nisa'i yawm Khaybara wa an akli luhum al-humur al-insiyya. To ga hani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanya Ali ibn Abi Talib, wanda dama wanda aka sani da mutuwa su ƴan Shi'a. To ga oga kwata kwata wanda suke cewa a shi suke bi, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wardahu, shi da kanshi ga shi ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutuwa. Yake cewa me? Lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha an mutu'ati, naha an mutu'ati, an mutu'atin nisa'i yawm Khaybara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan mutu'a da mata ranar da aka yi yaƙin Khaybara, wa an akli luhumi al-humur al-insiya, da kuma cin naman jakkan gida. Malamai da suka zo aka haɗa ce to an wanga hadisi ma'ana an soke, an shahe waccan aya da wanga hadisi. Kuma tsari ne, hadisi na soke aya, akan shigo da abin ga hadisi sai zambe ya shahe aya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai bayani. In ka koma can ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, karanta wannan ayoyi ka bibiye su, za a ga yadda ake annasku, ko a yi naskin hukunci, ko a ba aya, ko a yi kaza, a yi kaza. Mun karanto lokacin da muka zo tafsirin wajen. Ala kulli halin, to sai ga shi malamai suka ce tsakanin saukar wannan aya da abin ga ita yaƙin Khaibara, ko da aka yi yaƙin Khaibara ayan mutu'a ta sauka. Sannan yaƙin Khaibara, a yaƙin Khaibara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya soke wannan yaƙi na aure na mutu'a. Shi kenan an gama. Ali ibn Abi Talib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya soke auren mutu'a, kuma ya soke cin jakkan gida. Da ana cin jakkai, da aka zo yaƙin Khaibar har an aza naman jakkai, an gyara jakkai, an aza, an gyara tukane na zaɓaɓɓaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika aka yi shela, aka yi kuwa lallai duk abin da yake na naman jakkan gida a tussai, amma abin da yake na naman jakkan dawa shi a bashi. Ko jakin gida mai hu hu hu, jaki dai ce jakin gida, jaki akwai jakin daji, akwai jakin gida ko danki. To zabra shi kuma shine aka ci, ana ci har gobe, ana cin shi har gobe. Har aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da wasu suka kamo shi zabra ɗin nan, zakin nan da kowa ga abin ga zakoki na yawan bi cikin fina-finai suna masu laye-laye nan, to su ana cin su a ƙwarai. In kan san yadda suke sai mu abin ga ni ma yana zuwa. Allah ya sa mu dace. To kaga da su da mutu'a rana guda aka hana. To don me yan Shi'a suke yin mutu'a, kuma gashi Ali bin Abi Talib shi ya rawaito hadisin abin ga, sai ce maka bai inganta ba? To dama aikin su ne hadisi. Abu Hurairah ya fi kowa riwaya hadisi, yawan hadisai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yan Shi'a sun soke shi saboda ɗai su samu dama nakasa hadisan shi. Ka san in kana son ka ci mutuncin mutum, ka rusa lamarinsa gaba ɗaya, sai ka samu wani abun da kowa zai kyamace, sai ka jehe shi da shi. A ce wani ai shege na bai da uba, wallahi a wani ai shikenan. To daga mutum an ce bai da uba, to ni a saura kuma sai a zo ya ce shi yasa ko sallah fa aka ce abin nan ga limanci, Ba sa wanda bai da uba limanci. Kaga ai ba shege ba, shi shege ba, uwaye ne a shegu, sai a ce mai dan shegu ko kowa. Duk shegen da ka gani ana cewa wani shege, bai yadda inda da shawara ta ya hito ta hanyar da ya hito, ta hanyar zina. Ba wanda zai yadda matsayin shi na wanda Allah ya kaddara ma zama irin wannan ya fito ta wannan hanya, ba mu yadda. To lahin shi ne, lahin uwaye ne ko. Amma duk da haka aka ce alimanci ma ba za a biya. To haka suke yi. Aka ce Abu Huraira ina ana ɗashin miya na mai hadisin kuda, wai gidan waye te shi ne sai hadisin zubab, sai yake cewa wai da ya ci abinci ya sha miya ta yi daɗi. Abu Huraira, yan Shi'a, Allah tabaraka wa ta'ala ka yi musu abin da fi dacewa da su, ka shirya su ya Allah. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai idza waqa dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu ko biyadihi thumma liyanzi'ahu. Idan kuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku, to ya tsumbula shi da yatsansa, sannan ya cirke shi. Saboda me? Saboda ɗaya daga cikin hika-hikan ƙuda cuta ce, ɗaya kuma magani ne, kuma shi maganin ya rinjaye cutar da tare da hekensa. Saboda haka in zai faɗawa kuma, malamai suka ce dama ƙa'ida ce ko mu ɗan adam da duk ga bala'i hannu za ka sa ko makami za ka zaro ko. To wannan makamin da shine kewa da kudaji zai faɗa cikin abu sai juya ya faɗa da wannan hannun, sai ce bari dai a yi biyu babu, ya sa guba ciki. An gane? Kuma shi ne tsari. Na'am.
Jiya ana amfani daidai ba ko kuma kamar na kace shi ba ya sallah.
Eh, ba wani cikin abin zanga cikin ya ke cewa cikin shimawi, in mutum wani da zina ba abin wani da zina sallah, dan zina su ma ba shege sun kaci ba, dan zina sun kaci ko daga cikin me ake cewa makaruhat, makaruhi ne a bi shi sallah.
Malam, na sallah ba ne.
In ka sallah ba ne ba ta da komai, ta yi. Ai makaruhi ya kace ba ci aka babu ta ba. In dai ya san sallah, in dai yana da Qur'ani, ya iya Qur'ani, ya abin bai da komai illa muruwace. Dan saboda Allah zai ce masallacin ku shege dan zina ne ki muku sallah, a ce bai da uwa. Sai Allah ya haɗa ku da sai ya ce wani mutane kuna APC suna PDP, sai su ko kuna PDP suna APC, ko kuna APGA, ya ce wani mutane a wannan musa, ai mu da muka san mutanen da limamin su ma shege na ya tashi muku siyasa kenan. Ya ce limamin ka shege, to kaga ya rasa zage ka, kai ma ka shiga kenan ko. Allah ya rabu da rashin adalci. To a taƙaice abin da muke so mu ce, su yan Shi'a suna ƙoƙarin su ɓata mutum domin me? Domin su ruguza hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani malami ya yi littafi mujalladi guda yana cewa Abu Huraira rawiyatul Islam. Abu Huraira ai ma shine ya rawaito musuluncin ma gaba ɗaya. Ka faɗa min wanda fage za ka shiga na hukunce hukunce wanda ba kai suke hadisin Abu Huraira ba. Babu. Idan ka ruguza Abu Huraira, ka ruguza addinin musulunci gaba ɗaya, gaba ɗaya ka ruguza shi. Saboda me? Duk ruwa da ana biyo ya tare da Allah sai ar kai ina wanga ya shige shi ne abin da suka yi. Sai ga sun samu manyan manyan marwa sahabban Annabi masu daraja, masu mutunci. Kaga aka soke Nana Aisha. Yanzu don Allah wanda ya zagi Aisha, an ce maka hadisi an Aisha ta radiyallahu anha, sai ka ce wala ina. Kaga ka soke Aisha, ka soke Abu Huraira, ka soke wa a Anas bin Malik, ka soke Hafsa. To sauran me saura cikin musulunci? Babu, ba abin da ya saura cikin musulunci. Ko sallah ba za ku iya yi ba, billahi allazi, ko sallah ku ta tashi aiki, sallar ka ta tashi aiki in kai da irin wannan tsarin nasu. Ba wannan rubuto maka sallah hadisin tsalki ba, tun daga tsalki ni an ka ce Abu Hurairah ya ce menene? Inna Allah la yaqbalu salata abdin idza ahadatha hatta yatawadda. Haka Abu Hurairah ya ce a hadisin tsalki, a tun wajen tsalki sai ce a kai da Allah ya ta mutum ne mutum ya sallama wanda yawan ga hadisi Abu Hurairah. Kaga an soke tun daga wajen abin ga. In an zo magana tauhidi, shi ma za ka ji ya ce yanzu rabbuna ila sama'i dunya kaza da kaza da kaza, Abu Hurairah. An gane duk abin da aka zo Abu Hurairah, na Aisha, to duk an soke su, an soke mana su, shi kuma wai saura babu saura ga addini.
Sai a ce maka Khomeini ya ce, a kuma ana an san hadisi daga Khomeini, daga wani wane ne, wasu zanadika, wasu mutane wanda suke zanadika, maƙiya Allah, su za kawo a ce kai addini ka bar su Abu Hurairah, ka bu Nana Aisha, ka ba Hafsa. Guda bai iya karanta maka babu kuskure, peji guda ko a Qur'ani wallahi ba zai iya karantawa ba. Na rantsi da Allah, Zakzaky bai iya karanta shafi guda babu kuskure cikin shi. Eh, kuma mu ne da masu surutu ne kawai, lecture. To mu muna ganin abin da ya kaza, shi kaza, an yi kaza, an ce kaza, shikenan, shikenan. Duniya ta wuce wannan. Duniya ta ilimi ce, duniya ta hujja ce, an gane? Saboda haka gaskiya muna addu'a wa masu wannan tunanin su dawo su daina zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su riƙe abin da aka karatu. An ce Bukhari da Muslim, su sai su aje su ne, sai a ɗauko su littafai. A ga Bukhari da Muslim duniya ta yarda da su. Ku duba yadda wani malami kwanakin da ya zo ya ɗan yi ganganci, ɗaya tuntuɓe ya faɗa layin 18 ɗin wasu, aka yi bal da shi sai da ya hita bayan 18. Billahi lazi, aka yi bal da shi sai da ya hita bayan 18. Kuma ka karanta arabiyar ka a arabiya sai mu ɗan shawa ma. Duk da shi prof ya taɓa cewa wallahi, ya ce ɗan ana magana wasu sai su zo suna sa baki ana magana arabiya ce wanda ɗan ana magana ilimi, ya ce ya ka ɗauko maganar larabci wallahi za su sulale su ɗauki takalman su. Na taɓa cewa haka, in kuna so wani ya taɓa shi da arabiya ku gani, Prof Sani Lemu. In wani na so ɗan arabiya, in ya isa ya mula ya taɓa ɓangaren arabiya tare da shi. Na rantse da Allah, mutum ne haka. Waɗanda mutane Allah ya su don hukun addini ne, haka Allah ya yi su don su hake mai addini ne, suna nan ko ba su ƙarewa. In Sani Rijiyar Lemu ya tafiya ta irin su Kabiru Mara suna nan, almajiransu. Kabiru Mara wallahi tun kafin ya ta jami'ar Islamiyya yawa Bulugul Marami sharhi, wallahi tun kafin ta jami'ar Islamiyya, amma sai yanzu ya karɓi PhD shi, bai jima ba da karɓar PhD shi. Karatu na nan zube kuma suna jira a ce kulis ce ma cas cas cas. Ku duba gani, malam kusan kwana 2 yayi akan magana abin ga, kuma sai da mutum ya dawo ce kai shi ba kaza ya kabi ba, ya tuba, inni tubtu ilaikum ɗan izala, na tuba. Don shi ne ma na ce kai ɗan ƙalaƙato wasu ba ya ce batattu na ko shi da kai ne. To kaga da an ƙyale bayan magana ba, sai su biyo ta nan su ɗan gungu, sai su biyo ta nan su ci gaba da cin zarafin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To suna nan, wallahi suna nan. Abinda zai ba ku mamaki, sai kun isa wajen, sai kana zuwa karatutukansu inda suke karatu, ba wajen tafsiri ba, karatun da ake yi na wata-wata, sannan ka iske malamai zaƙaƙurai. Wani sai ka ce irin su abin ganga Dr. Muslim suna nan, irin su ga su Dr. Birnin Kudu, ga su Nasiru, wasu na nan baka ko san su ba wallahi. Su da haka suna ba ta taɓawa Najeriya. An jaraba an gani ba ta taɓawa Najeriya. Ko su 'yan sunna ko mu taka tsantsan muke yi, saboda kana ajin ga ana hawa kanka. Sai ta kai malam, wannan hadisi bai san rubabbe na ba. Eh malam, ai wannan hadisi ga ai kaza malam, ai kaza malam. Saboda haka ba a abin ganga. Kuma in mutum na ji ya tumbatsa ma a gidan wannan abin, gidan in shi a ce ko wani abu ne, sai Allah ya musu maganin ka. Ana nan kana ci ana cewa wani shi awa wani shi awa. Kun ga abin da ya faru da Sheikh Jafar da Tal'udi ko? Allah ya kai mu da shi lahira cikin sauƙi. Da ana tunanin shi ne kaza. Duk wani wanda ya taso zai faɗa da addinin Allah, ko Allah ya baka ilimi, sai Allah ya ɗebe ma albarka, sai ya nakasa, sai ya kashe ka, ya raba ka da duniyar ma, ko baka da magada. Ai wasu suna alfahari da 'ya'yansu, sun yi kaza, sun yi kaza, sai mutum ya tsare ya taso ya ta alfahari, sai Allah ya kwaɓe shi. To faɗi wani kuma, kana kuma faɗi wani kuma Allah ya kwaɓe shi. Sunna da kake gani, wallahi mai hukunta Allah ka hoke abitai, Allah na a hoke da ita. Wanda kaga Allah ya hoke Qur'ani, ya hoke sunna, ya shirya mazaje masu hoke sunna. Allah ka sa mu cikin su. Na'am, a taƙaice sai ke cewa horiya an Abi Nadara قال سألت ابن عباس رضي الله عنه عن المتعة. Na tambi dan Abbas dangane da mutu'a, fa qala, ya ce ma taqra'u fi suratul nisa'i, abin da kake karantawa cikin suratul nisa'i, fa mastamta'tum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna, shine yake cewa ila ajalin musamma, zuwa lokaci na wanda aka ambata. Qultu, La aqra'uha hakaza, ni ba haka nake karanta ta ba, saboda Ibn Abbas shine mutu'a ila ajalin musamma, akwai shi cikin riwayarsa ta abin ga qira'a. Yace haka za anzalallahu, yace min haka nan Allah ya saukar da ita salasa marata sau uku. Wa qila inna Ibn Abbas, ga inda ake, inna Ibn Abbas, lalle dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda, raja'a an zalika, ya dawo daga tunanin mutu'a. Dan Abbas ya daɗe shi ma ra'ayinsa kenan, amma yana raye kafin ya zan babu, sai da ya dawo ya fahimci wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya abin ga ya kori mutu'a. Aka ce wata rana Umar bin Khattabi ya ce rawa Salim an Abdullahi bin Umara anna Umar bin Khattabi radiyallahu anhu sa'id al-minbara. Umar ya hau minbari, fa hamidallah wa asna alaihi, ya godiya ga Allah kuma yayi me yayi yabo ga Allah. Wa qala, yace ma babu rijalin, me ya samu wasu mutane, wasu mazaje, yanke huna hazihi almut'a, yana aure, suna aure irin wannan auren mutu'an nan. Wa qad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anha, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hana wannan mutu'a. Yace la ajid rajulan, wallahi ba zan taɓa samun wani mutum ba nakaha illa rajamtuhu bil hijara, duk wanda na samu ya koma auren mutu'a, wallahi sai na je shi da duci, sai na sa duwatsu na je shi, sai na mai hukuncin zina. To kun gani, wa qala, yace hadama mutu'atul nikah, ita mutu'a ta rusa aure, wa talaq ta rusa saki, wal idda ta rusa idda, wal miras da kuma gado. Dan sai na ce aure kwana 2 zai kwana 3 ne kawai, sai na samu wata ca sami in mutuwa, sai ni mutuwa, sai ta tashi da ciki, ya za a yi? Bayan kwana 2 kuma na sake ta, tana da iko ta zo ta kame wannan da. Abin da ake cewa irin ƙasashen da suke wannan mutuwa yanzu, irin wannan 'ya'yan sun gallabe su. An to ya shan iska, an yi mutu'a, ko da za ta yi an mace da ciki. Da yake yanzu technology ya sa an gane abin da ana yin, ana sa ana planning misali, suna shan magani ko. To ala kulli halin dai mutu'a da muke magana a kanta, mun ji hadisai cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haramta ta, ta haramtu. Kuma daggama Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shi ma ya kawo hadisin, shi ya rawaito hadisin. Ta saboda haka da yawa za a ga matasa suna mutu'a ko wala tun muna Zaria ana yawon irin zagaye na maulidin nan, Awal Albani, Allah ya gafarta mishi, ya zo yana bayani, mun ga suna wucewa lokacin muna da ɗan mun dai abin gamu, amma dai mun dai babbara, muna matasa irin su Jabirin nan, muna zaune irin su Malam Hanza, ana zaune haka ana karatu. Su zo suna cewa abin nan ana bugun mandiri da mandiri, ka san da masu mandiri da kowa duk haɗewa ake. A sai wata bidiya haka nan take, da masu mandiri da kowa sai aka haɗe ana wancan waƙe da aka yi a gaida Khalifa Tijjani Shehu Ibrahim Inyasi, suna abin ga mandiri. An zo cikin unguwannin da maciya da cikaji sai a riƙa kaɗawa: ina kake Awwal Albani wanda ba ya ƙauna Muktari? Sai Albani ya ce to a taƙaice a cikin wannan abin da ya zo yana magana, shi ya sai yake cewa wallahi, ya ce wallahi tallahi da yawa sun zo su ce ya ta malamu abin da sa ga muna cikin harkar bi anan, saboda muna samun ƴan mata muna mu samu.
إيمانكم بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات، فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa man lam yastati minkum tawlan ay fadlan wa si'atan, duk wanda bai samu ba cikin ku, wato bai samu damar ya auri da kuɗinsa ba, an gane, bai samu dama ba, ba shi da arziki na yin auren, an yanki al-muhsanat, cewa ya auri tsararrun mata. Na muhsanat shine tsararrun mata waɗanda suke wato ba sa zina, muminai, muminat ko muminai. Ya ce fa mimma malakat aymanukum, in ba ku san damar auren muminai ba, ahrar ƴaƴa su ne ahrar ƴaƴa ko muminai kamammu, to fa mimma malakat aymanukum, to ku auri abin da damar ku ta mallaka, ma'ana ku riƙe bayi, min fatayatikum mu'minat, daga bayi bayan ku, wato muminai, ‘yan mata muminai ko zawarawa muminai. Wallahu a'lam bi imanikum, Allah shine mafi sani dangane da imanin ku. Allah shi ya san nauyin imanin ku. Ba'dukum min ba'd, sashen ku da sashen. Fankihuhunna, ku aure su, bi izni ahlihinna, da iznin masu su, su bayi mata. Wa atuhunna ujurahunna, kuma ku ba su ladaddakin su, bil ma'ruf, da abin da shari'a ta sani. Muhsanatin, wato masu kame kansu, gaira musafihatin, kuma ba masu zina ba, wala muttakhidati akhdan, kuma ba masu riƙon abokan zama ba, ma'ana girlfriend ko ɗan mata dadiru su ne kawai, ko akhdan wadda a ce a wacce ai budurwa wani ce, yarinyar wani ce, haka ake cewa ko ba budurwa ba ma, yarinyar wani, in ka ji ana yarinyar wani ce, ko ma'ana abokiyar zamansa ce ta ɓanna kawai shi ne. To ba irin su ba. Allah ce wala mutakhizati akhdan. Fa idza uhsinna, in kuka katangaice su, kuka aure, suka yi aure, ma'ana fa in atayna bi fahishatin, in suka zo da alfasha shine zina, fa alaihin nisfu ma al muhsanat min al azab, za a yi musu rabin azabar da ake wa ‘ya'ya mata. Idan mace baiwa ta yi zina, to za a yi mata hukunci na rabin abin da aka wa mai ɗiya mace. Bawa namiji in ya yi zina, za a mai hukunci rabin abin da aka wa ɗa namiji idan ya yi zina. An gane? Ya zan bulala 50-50 su bayi in ba su da aure. In ko suna da aure ba, ya za a yi mutum rabin kisa? Haka nan dai za a mai bulala 50. Ha? Bari mu ji daga malaman tafsiri, kila ba za su kawo. Zai ke cewa zalika liman khashiya la'anata minkum. Haka ne? A fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma al muhsanat min al azab. A zalika, Allah ya ce wancanan ku waɗanda hukunci hukuncin duka da aka kawo cewa wanda bai iyawa ya auri baiwa, liman khashiya la'anata minkum, ga wanda ka tsoron haɗawa zina daga cikin ku. Wa an tasbiru, amma Allah ce ku bai haƙuri wa khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku bisa ku auri bayi. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Saboda baiwa, kana aure da baiwa, mutum sai ya aiko ya ce gayewa ne abin ga baiwa nan nika son ta zo ta yi min wanke wanke, nika son ta zo ta yi wanke wanke, matarka baiwa. Ko kuma ka ya ce to kai tattaro min ta kai dai auren nan dai na dai raba shi, tattaro min ɗiyana na ruwan ɗan wahala ɗiya duk sai a tattara miƙa ko. Allah ya sauwaƙe. Shi yasa Allah cewa tasbiru khairu lakum, gwara kai haƙuri da ka aure baiwa. Wallahu ta'ala alam. To an dawo abin da ya shafi tafsiri, Imam Bagawi yana cewa an yanki na abin ganga, an yanki al-muhsanati al-hara'ira ko ƴaƴa al-mu'minati mu'minai, wannan shi ake nufi. Sai Allah kuma yake cewa fa mimma malakat aymanukum, ko abin da dama ku ta mallaka, min fatayatikum mu'minat ima'ikum, ay bayan ku almu'minat mu'minai, ay man lam yaqdir ala mahari hurrati ko almu'mina, wanda bai da ikon ya auri diya Wato bai da sadakin ɗiya mace wadda a ɗiya, falyatazawwaj al-ama al-mu'mina, to ya auri mace wato baiwa mu'mina. Wa fihi dalilun ala annahu la yajuzu lil hurr nikahu al-amati illa bi shartaini. Wanga magana akwai dalili ciki akan cewa bai halitta mutum ya auri baiwa mace ba yana matsayin sa na ɗa sai dai da me? Sharaɗi guda biyu. Ahaduhuma alla yajida maharan, mahar hurra. Dalili na farko da zai sa ka aure baiwa, ya zan baka samu sadaki ba, baka da kuɗi, baka da, ka buga, ka buga, ka tafi Kwaran da neman zinari, ka tafi Lagos, ka yi kallin waƙa gaji, ka kwana bakin kwata, ka yi waye, ka yi noma, abu da duk ya ƙi daɗi. Sai ka suka ce to, na ganin dai aka Allah ya kaddara bari in biɗi baiwa. Ɗaya dalili ɗaya kenan. Idan bai samu. Wasani an yakuna khaifan ala nafsihi min al'anat wa huwa zina. Na biyu, mutum ya ji yana shakka akan kansa ba zai iya jurewa bai da mata ba sai ya faɗa zina. To waɗanga sharuɗa guda biyu sun cika, ba ka da abin da za ka yi aure, ka buga ka rasa. Na biyu kuma kana tsoron ka faɗa zina, to sai ka je matsayinka na ɗa sai ka aure baiwa. Kaga akwai matsala. Ɗiyanka sai a riƙa ce musu ɗiyan baiwa ko ɗiyan boya ko? Allah ya sauwaƙe. Na'am, sai ke cewa li qaulihi ta'ala fi akhir al-aya, zalika liman khashiya la'anata minkum. Saboda faɗa Allah ta'ala ƙarshen aya cewa wannan shine abin da aka tsara ga wanda ke jin tsoron faɗawa zina daga cikin ku. Wa huwa qawlu Jabir radiyallahu anhu, wa bihi qala Tawus wa Amr bin Dinar, wa ilayhi dhahaba Malik wa Shafi'i, duka akan haka suka tafi. Wa jawwaza ashabur ra'yi lil hurr nikah al-ama. Ko masu ra'ayi, ma'ana wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa kai yana yiwuwa tunda dai abubuwan ga ba sai da wannan sharadi ba ma, kai tsaye kana iya domin ma malakat aymanukum, can kuma an halatta auren abin da damar ku ta mallaka. Daga ƙarshe dai akwai maganganu akan auren baiwa domin me? Kamar yadda na ce, illoli a ciki da yawa. Illoli ko yanzu za ku ga ko a gidan sarauta, kun gane, mafiya za ku iske masarautu suna da bayi, amma ba cika kaddarawa da mutunta wanda suke ɗiyan bayi ba in ba wata dama ta samu ba. Ko a da ni da kai, kai bawa, ni ɗa, ubanmu guda, mamarka baiwa ce, sadaka ce, ni kuma uwa ta auro ta, abin ga babana yayi, amma ubanmu guda. Shi yasa aka ce ita ummul waladi, in ka yadda ka take baiwarka ta samu ɗa namiji ta haihu, ana fasa kukan ka mutu, ɗiyanka na da kowa sai kana sun yi musu haka, shi banda tsohuwa ta wannan. Kun gane abin da gani? In an zo rabon gado sai a ce banda ummul waladi. Ita ummul waladi ta yanci, ta fanshi kanta, da duk mutum ya yadda ya taki baiwa ta ta haihi ɗa namiji, to ya shigo cikin ɗiyanka. Saboda haka in an tashi rabon gado, abin da ka bari na tarika na dukiya bayanka, ita ta hita ba a bata komi, amma dai ta ce ga ɗan uwanku nan, ta yantu, ta yi biri, ta yi biri. Awa, saboda haka da kun da kowa kun ce kaza sai ana ku tare ya ce a ina kai ma dai sai dai a kawo taka tsohuwar. Allah ya sa mu dace. To wannan shine haka daga cikin illar bauta kenan. Sannan in ba kai ka aura ba, wani ka aura ma bawa, in ya aure ta kuma ɗiya dai har yanzu ɗiyan nashi na, ɗiyan suna dawowa gare ka. Haka akwai matsala. Kana saurayi ka auri mace ta haihuwa, sai ɗaya wata rana wani zo ce ɗiyansa ne. Kwashi ke su kana kallo za ka na ce kai na za ka da wannan yaran ce makaranta za su sa su makaranta, mi na ka da sa su makaranta kai kamin ɗiyana su iya zuwa noma. Kai ka su. Allah ya samu dace. Sai ya ce yuridullahu, ina ga lokaci ya yi dan da yake ma yau shidda ina da abin. So ala kulli halin mu kwana a nan cewa yuridullahu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ka gafarta mana. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, wannan bayinka da suka shigo don sauraron littafin ka, Da sunan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, suna da bukatu daban-daban, muna da bukatu daban-daban. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ka biya bukatunmu na alkhairi. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, yan kasuwa daga cikin su, Allah ka sa albarka wa jarin su, ka haɓaka jarin su, ka tsare musu dukiyarsu. Ma'aikatan gwamnati, Allah tabaraka wa ta'ala ka ɗaga darajar kujerunsu, ka tsare musu kujerunsu. Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare musu aikin su, ka sa albarka ciki. Retirees, Allah tabaraka wa ta'ala ka buɗe musu sabon shafi na rayuwa, ka sa albarka, ka hore musu arziki mai albarka fiye da abin da ka ba su can baya. Ya Allah, 'yan siyasa, Allah muna roƙon ka taimake su, ka sa albarka cikin jagorancin su, ka daidaita abin tunaninsu don yin aiki da abin da zai amfani al'umma su, ya amfani addinin su, ya amfane su. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ƙasa ta mu, Allah ka zama da ita lafiya. Ya Allah, masu noma da kiwo da duk dabarar da ake ana cin abinci, Allah ka sa mata albarka. Allah muna roƙon ka, wannan azumi da muke yi, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, ka biya buƙatunmu da salloli da tafsiri da duk abin da muke karanci karanci. Allah tabaraka wa ta'ala, abin da a daidai ka ba mu lada, abin da a kuskure ka gafarta mana. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka aljanna firdaus al'ala, muna roƙonka tsari daga wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
KGTV,